أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala kuma ya ba malam daman halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu mu dawo, wanda in muka dawo insha Allahu da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu tun farkon shiri har ƙarshe domin a ji tsaraban da malam yake ɗauke da shi a wannan sati. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, wancan sati da ya gabata kuna cikin amsa mana waɗansu ko kuma karanta wasu jerin tambayoyi da malamai suke da akan ita kissan Halifa Abubakar ya ba da sallah, kuma insha Allah muna so a ɗora akan shi. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya azurta su malan da lafiya ya ja kwanansu.
Ilahi bi shakka.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, Muna ƙoƙari ne mu bijiro da tambayoyin da wasu daga cikin malamai suka yi waɗanda suke da alaƙa da ƙissa ɗin cewa Khalifa Abubakar ya ba da sallah.
Akramakallah. ba da
Bayan mun riga mun yi ishara da nuni da cewa sunnar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce duk lokacin da zai bar Madina ya sanya wani ya ba da sallah. Bina'an akan wannan, ba da mujarradi ba da sallah baya zama dalili na zaman mutum khalifa. Allahumma illa sai in wani zai zo ya ce duk mutumin da ya ba da sallah lazimi ne, wajibi ne ya zama khalifa. Wannan wata magana ce da a duniyar karatu ba a taɓa samun wani malami da ya yi ta ba. Malam Mustapha, za mu iya cewa a dunkule, a gurguje, za mu iya cewa mun gabatar da tambayoyi guda uku waɗanda mun yi ishara da nuni da malaman da suka yi ƙoƙarin ba da amsa ga waɗannan tambayoyi ɗin, waɗanda alhaƙu wal insafu amsar da suka bayar amsa ce da ba ta warware matsala. Muna buƙatar amsa ce da take kiyaye muƙami da darajar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wata ansa da ya zama cewa ta sauke muƙami da karamar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata ansa ce da bata da kima, bata da daraja. Wannan awwalan. Saniyan kuma ya zama cewa amsa ce da ta dace da matanin ɗin kissa ɗin.
Sosai.
Ba ya zama cewa wata amsa ba ce daban da ma anzalallahu biha Sultan.
min sultan.
Malam Mustapha, tambaya ta huɗu da waɗannan malaman suke da shi shine cewa muka kalli hadisan da aka ruwaita saboda kissar ba da sallar nan, za mu ga cewa wasu daga cikin hadisan suna ishara da nuni da cewa a farkon al'amari ba Ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne yasa a ba da sallah ba.
Akaramakallah. Na'am.
Ra'ayin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine al'umma su je su yi sallar su.
Su yi sallansu, na'am.
Kamar yadda hadisin da muka karanta a satin da ya gabata, wanda duk lokacin da ya farfado yana tambayar sun yi sallah ko ba su yi ba.
Ya farko, na'am. Mutane sun yi sallah ne, na'am.
Wanda yana ishara da nuni a tashin a ra'ayin shi shine al'umma kawai su je su yi sallah.
Su yi sallansu, na'am.
Wani ɓangare na hadisan yana ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a sa wani kawai ya ba da sallah ba tare da ya ayyana suna ba. Wasu hadisan suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ayyana sunan wani kamar Bilal.
Na'am.
Wannan yana daga cikin hadisan da malaman nan suke tambaya a kai, cewa muka kalli hadisan nan da aka tattara kan wannan kissa din, za mu ga wani ba'ali yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar shine yake da ra'ayin ya sa a ba da sallah.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan yasa har wasu suka zo suka fara kiyasi, wanda su da kansu sun faɗa kiyasi ne, ba su da aya alkur'ani, ba su da hadisi, ba su da hukunci na hankali mai cewa mujarradin ba da sallah dalili ne na zaman mutum khalifa. Sun faɗa kiyasi suka yi.
Na'am.
Wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a farkon al'amari shi yake da ra'ayi cewa ya kamata wani ya ba da sallah ko a'a.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Sannan ya yi umarni da kiran khalifa Abubakar ya ba da sallah, ko kuma la, a wasu hadisan ya yi ishara da nuni da wasu a sa wani kawai ya ba da sallah.
Na'am. Na'am.
Wannan suka ce idan ya zama cewa tun farko ra'ayin shi ba ra'ayin shi ba ne. Muka kalli wani ba'ali zaka ga kamar a farkon al'amari ra'ayin shi ne a ba da sallah.
A ba da sallah a wasu ruwayoyi, na'am.
Wani ba'alin hadisin yana nuna la, ba ra'ayin shi ba ne.
Ba ra'ayin shi ba ne.
Wani ra'ayin yana nuna kai tsaye ce khalifa Abubakar ya ba da sallah. Wani ba'alin na haƙisa din yana cewa la, cewa ya kawai a sa wani ya ba da sallah.
A'a. Na'am.
Wannan wani abu ne da akwai buƙatar a yi jam'in su a lokacin da aka kafa hujja da duk cikar wannan hadisan, bayan da za a yi ya zama cewa wannan hadisin yana nuna ra'ayin shi ne, wannan yana nuna ba ra'ayin shi ba ne, wannan ya ce khalifa Abubakar ya ba da sallah, wannan ya ce a sa wani ya ba da sallah.
Sosai. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kaga wani abu ne da yana da buƙatar a zo a yi jam'i a tsakanin su ga mutumin da ya yarda da gangarowar waɗannan hadisai ɗin.
Dole jam'i, na'am. Na'am.
Daga cikin hadisan da mun karanta shi a zaman da ya gabata, haska mana wannan hadisi din saboda yanzu muna maganar matani ne, mai namba 10393, yake cewa lamma marida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maradahu alladhi tuwaffiya fihi atahu Bilalun yu'dhinuhu bis salati faqala ba'da marratayn ya Bilal qad ballaghta faman sha'a falyusalli wa man sha'a falyada.
Allahumma salli ala. Na'am. Na'am.
فرجع إليه بلال فقال يا رسول الله بأبي أنت وأمي من يصلي بالناس؟
Man yusalli billah.
قال مر أبا بكر فليصلي بالناس. Wannan kaga muka kalli wannan hadisin muka yi tunani a kan shi, za mu ga cewa a farkon al'amari yana yi mana ishara da nuni da cewa Bilal ya zo ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin sallah yayi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Faqala ba'da marratayn, bayan zuwan shi so biyu, sai yake cewa ya Bilal qad ballagta, ka isar da sako.
Karo na biyu, na'am.
Faman sha'a falyusalli, duk wanda ya ga dama yayi sallah. Wa man sha'a falyada, wanda kuma bai ga damar yin jam'i ba shikenan ba sai yayi jam'i ba.
Na'am.
Wannan yana ishara da nuni da cewa uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan baya da ra'ayin wa zai ba da sallah.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Faraja ilaihi Bilal, sai Bilal ya dawo ya zuwa gare shi, faqala ya Rasulullah bi abi anta wa ummi man yusalli bin nas. Yanzu kaga asalin ra'ayin asa wani ya ba da sallah ra'ayin banzan Allah ne daidai da wannan hadisin, ba ra'ayin shi ba ne, ra'ayin Bilal.
Ba ra'ayin manzo Allah ne ba. Na'am. Tunda da ra'ayin shi ne karon farko zai ce a yi a sa wani ya ba da sallah sosai.
Karan farko zai ce a sawa ne ya ba da sallah. Amma ra'ayin shi na asali shine menene?
Shi ne ya yi sallah, na'am.
Man sha'a falyusalli wa man sha'a falyada. Wanda ya ga zai iya yin jam'i ya je ya jam'i, wanda zai bar jam'i ya bari.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa asalin matsala ɗin ba ra'ayin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne.
Sallallahu alaihi.
Wannan kamar yadda ya zo a cikin Musnad ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal, mun haska ibara ɗin.
Na'am.
Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa asalin tunanin asa wani ya ba da sallah ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne, ra'ayin Bilal ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan hadisi ɗin mai namba 400 da 4662 yake cewa ku haska mana shi. Qala lamma stu'idha lamma stu'izza bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana indahu fi nafarin min almuslimin da'ahu Bilal ila salati faqala muru man yusalli lin-nasi فخرج عبد الله بن زمعة فإذا عمر في الناس وكان أبو بكر غائبا فقلت يا عمر قم فصل بالناس فتقدم فكبرا.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. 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 Na'am.
Wannan sahabin yake cewa a lokacin da ya zama cewa rashin lafiya halin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba zai ba shi damar ya zama cewa ya iya zuwa ya ba da sallah ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Ya ce ina gurin kadiyar ta auku tare da wasu musulmai da aku Bilalun ila salat, Bilal ya zo ya ce ya zo ya ba da sallah, fa qala muru man yusalli lin nas, ka umarci wanda zai ba mutane sallah.
Mhm. Na'am.
Wannan yana nuna cewa a wannan hadisin manzon Allah kawai cewa ya sa wani ya ba da sallah.
Ya ba da sallah, na'am.
Ya ce fa kharaja Abdullahi ibn Zama'a, Abdullahi ibn Zama'a sai ya fita, fa idza Umar fi nas, sai ya tarar da Umar a cikin mutane.
Na'am.
Wa kana Abubakar ga'iban, Abubakar baya nan.
Baya nan, na'am.
Kaga daidai da abin da muka faɗa, yana cikin rundunar Usama.
Usama.
Fa qultu ya Umar, sai nake cewa ya Umar qum fa salli bin nas, tashi ka ba mutane sallah.
Na'am.
Fa taqaddama, sai Umar ya shiga, fa kabbara, sai ya fara ba da sallah. Wannan kaga daidai da wannan ƙa'ida ta farko tana nuna ya kamata Umar ya zama shine khalifa na farko, saboda shi ya fara ba da sallah.
Na'am. Na'am. Shi ya fara ba da sallah. Tunda duk sharuɗan da suke ganin Abubakar ya cika, to Umar shi ma ya cika su sosai.
Shi ya fara ba da sallah.
Na'am.
Illa kawai a cikin hadisin sun ce daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito ya yi fushi, bai ji daɗi ba da Umar ya ba da sallah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Saboda haka ba wanda ya dace ya ba da sallah ɗin sai khalifa Abubakar.
Na'am.
Wannan ku haska muna, Allama Albani yake cewa hasanun sahihun.
Na'am. Na'am, biyu ma ya bashi kuma sahihun ne.
Ya ce hasanun sahihun.
Na'am.
Malam Mustapha, a nan wasu malaman kamar Allama Albani bai yi iltifati ba, bai yi la'akari da me mushkilar wannan hadisin ba.
Mhm. Sosai.
Alhaku wal insafu, musamman da ya zama cewa Allama Albani yana da ƙa'ida da ya faɗe ta a cikin Sahihu Sunani Ibn Majah ɗin shi, cewa na ce hadisi ya inganta ina nufin menene?
Inganta shi me zai kawo? Na'am.
Matani.
Na'am.
Matani nake nufi.
Kawai maganan matani yake sanda ya ce ya inganta.
Maganan matani ake yi, matani daidai ne.
Sosai.
Saboda haka daidai da ra'ayin Allama Albani, a farkon al'amari manzon Allah bai ce khalifa Abubakar ya ba da sallah ba, ce kawai wani ya je ya ba da sallah.
Sosai.
Umar ya shiga ya ba da sallah, kuma manzon Allah rayuwar shi ta ɓaci, ya yi fushi saboda Umar ya ba da sallah. Daga baya sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce khalifa Abubakar ya ba da sallah.
Maulana, me yasa manzo Allah tun farko bai ce Abubakar ya ba da sallah?
Wallah wannan yana cikin abubuwan da suke ajibai garibai Malam Mustapha, wanda na yi ishara da nuni malaman nan sun faɗa, muna son amsa, amma mai kiyaye muƙamin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha.
Na'am. Sosai, sosan gaske. Sosai. Mhm.
Wannan a Sunan Abi Dawud ne mun karanta shi.
Mhm, mhm.
Malam Mustapha, a Sheikh Shu'aib al-Arnaut a nan ya fahimci matsalolin da kyau.
Akramakallah. Sosai.
Malam Mustapha ya fahimci cewa mu yarda da cewa farkon al'amari ba ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne a ba da sallah ba.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Bilal ya bashi wannan ra'ayin, wannan zai zama kima ɗin sallar fa ta ragu.
Tana tana motsi.
Kamar yadda mu yarda manzon Allah ya ce wani ya je ya ba da sallah, kamar yadda ya saba a sunnar shi dama yana sa kowa ya ba da sallah ɗin, matuƙar ya zai iya ba da sallah ɗin.
Mhm.
Wannan yana nuna har yanzu ba ta da ƙima.
Wannan sallah har yanzu ba ta da kima sosan gaske.
Me ya rage ma Sheikh Shu'aib al-Arnaut shine ya zo duk wani guri da yake nuna ba ra'ayin manzon Allah ba ne, ko manzon Allah ya ba da umarni, ya yi tsayin alihi ga allo ya ƙaryata wannan hadisi ɗin, Malam Mustapha.
Mm. Mhm. Shi ya tsaye a kan shi. Mhm. Mhm. Sorry.
Wannan yasa hadisan nan kakaf Sheikh Shu'aib al-Arnaut duk wani mai nuna cewa ba ra'ayin manzon Allah ba ne, ko manzon Allah ya ba da damar kowa zai iya ba da sallah, ya ce da ifi ne.
Ya zo ya aza musu tambaya. Na gode.
Wannan yasa daga cikin malaman da suke da iskali da tambayar, musamman da ya zama akwai malaman da har yanzu suna raye, yake cewa wallahi la mushkila.
Mhm, mhm. Mhm.
Yanda kuka ɗora waɗannan a teburi kuka yi isƙaɗin su ta isnadi, ku bar sauran su ma a ɗora su a teburin mana.
Sosai. Sosai.
Me yasa iya waɗannan ne za a ɗora akan teburi?
Su ma waɗancan ya kamata a ɗauko su.
Waɗancan a ɗora su, la mushkila, muna maraba da ɗorawa isnadi. Wannan yasa ya ce kuma a zo a ɗora, ya ce kakab min daga alif ɗin ruwayoyin hadisin Khalifa Abubakar ya ba da sallah har zuwa yaƙi ha ba wani mai isnadi ingantacce. Da'awar da yi, ya ce babu.
Tunda duk wanda ya dalilan da suka sa waɗannan suka faɗi.
Duk dalilan da yasa aka ɗora sauran mazaje a teburi, ya kamata a ɗora kowa. Ba wani dalilin da za ku zo ku ce muna akwai jallayi. Ba za a ɗora isnadin nan ba, la mushkila, ku haɗa kisan nan ku ba mu amsa. Za a ɗora su, ba wani dalilin iya waɗannan za a ɗora a teburin bahasi, saura a kau da kai daga gare su. Mun bubuga misalsalai wanda alhaƙu wal insafu, inda aka yi ɗorawar Allah da Annabi, yana da wahala a samu wani hadisi wanda a isnadin shi wai ba khali ne anil ishkal, yana da wahala, Malam Mustafa.
wanda zai tsallakewa gaskiya.
Shak Shu'aib al-Arnaut, ko haska muna wannan hadisi din da ya zo a cikin, yake cewa an Anasin qala lamma marida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maradahu alladhi tuwfiya fihi atahu Bilalun yu'dhinuhu bis salati fa qala ba'da marratayn ya Bilal qad ballagta faman sha'a falyusalli wa man sha'a falyada. Faraja ilayhi Bilal fa qala ya Rasulullahi bi abi anta wa ummi man yusalli bin nas? Qala mur Aba Bakr falyusalli bin nas. Masu kallon mu in suka yi la'akari da shi a ƙasa, Shek Shu'aib al-Arnaud yake cewa isnaduhu da'ifun. Isnadin wannan hadisin menene?
Ya gama shi da rauni.
Isnadin shi
da ifi ne.
Wannan hallin da ya rage mishi shine wannan. Wannan kaga Sheikh Shu'aib al-Arnaut, za a haska mana a ina ya zo. Musnad din Ahmad ibn Hanbal ne, marubucin littafin Imam Ahmad ibn Hanbal, taƙiƙin Sheikh Shu'aib al-Arnaut da Adil Murshid da akharun, ishrafi ɗin Dr. Abdullahi ibn Abdul Muhsin at-Turki ne, a bugun mu'assasar Risala ne, bugu na farko shekara ta 1421, wanda ya daidai da shekara 2001 a 2001 miladiya, juz'i na 20, shafi na 370 da 370. Malam Mustapha, Sheikh Shu'aib al-Arnaud da ya zo hadisin cewa a umarci wani ya bada sallah, shi ma dai abin da ya mishi kenan, Malam Mustapha.
Ya gama shi da rauni.
Haka sosai malam, ko haska mana hadisi din, ya ce gashi nan babi na 12, babun fi istikhlafi Abi Bakar, hadisi mai namba 4660, shine dai wannan hadisin da muka karanta wanda yake cewa Umar ya je ya bada sallah. Gashi nan da namba 1, yake cewa da'ifun. Ya ce wannan hadisin da'ifi ne. A nan Shek Shu'aib al-Arnaut duk wata hanya da take nuna manzan Allah ya ce wani ya ba da sallah ba Khalifa Abubakar ba, ya tattara su gabaki ɗaya, ya rinka kawo musu iskali, wane bai ji ba, wane ya nuna ya ji, lalle bai ji ba saboda ya zo a guri kaza, wa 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 ila akhir alqa'ima, ya kai ga natija. Ku haska muna, ya ce fa hasala bi zalika.
Na'am, ya ɗauki natija.
Na ɗauki natija. Ku haska muna ibara, ya ce fa hasala bi zalika annama jaa inda al-musannif huna وما جاء في رواية محمد بن يحيى عن عبد الله بن محمد عند الضياء المقدسي في المختارة، وما جاء في يونس بن بكير عند الحاكم من تسريح ابن إسحاق بالتحديث وهم بلا ريب، والله أعلم. وله طرق أخرى عن الزهري كلها ضعاف لا يصح منها شيء كما بيناه في مسند أحمد، ومنها الطريق الآتي بعد. والله شيخ شعيب الأرناؤوط ya hutar da kanshi, ya ce daga nan za mu kai daga natija wannan hadisin mai nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a sa wani ya bada sallah ba tare da ya ayyana sunan Khalifa Abubakar ba a farkon al'amari.
Ce da ifi ne.
Ya ce da wanda ya gaya ma hanyoyin da ya zo a gurin wani, a gurin wani, a gurin wani, wanda Ibn Ishaq yana ba da tabbacin cewa ya ji, ya ce wahamun bila raibi, duka wahami ne malam.
Ce wallahi ruɗu ne kawai.
Ruɗu ne da soki burutsu malam.
Sorry.
Ibn Ishaq bai ji shi ba. Sai ya zo ya ce wallahu a'lam.
Wannan
Allah ne kuma a'lamu masani.
me aikin wannan wallahu a'lam.
Ya ce wala Allah wani ya ce a to wannan ai ba shi ka, ya ce wala hu turuqun ukhra an zuhuri, yana da wasu hanyoyi na daban da Zuhuri. Ya ce kullu dhi'af, dukkan su kawai da ifai ne malam, la yasuku min shay'un, ba wani abu da yake inganta a cikin su.
To fa.
Ya ce wa minha at-tariqul ati ba'dahu, daga sha wannan hanyar da za ta zo nan gaba. Duk wata hanya da take nuna farkon al'amari manzan Allah ya ba bai ce wani ya ba da sallah ba, ba ra'ayin shi ba ne ba da sallah ba, dukkan su Sheikh Shu'aib al-Arnaut ya zo ya bayyana
Ba a umurci Abubakar ba da ita. Sai dai aza musu alƙalami.
wanda kaga ya lura da menene yake cikin matsala din, wanda sauran malamai din kamar su Allama Albani ba su yi iltifati ya zuwa ga mushkila din ba.
Sosan gaske.
Wannan a ina zo? Sunan Abi Dawud. Shine dai Sunan Abi Dawud ta hakikin Sheikh Shu'aib al-Arnaut ne da Muhammad Kamil, bugun Darur Risala al-Alamiya ne, bugu na farko shekara ta 1430 wanda ya da shekara 2009. Littafi yana da juzu'i 7, a juzu'i na 7 shafi na 56. Wannan malaman masu tambaya suka ce alhaƙu wal insafu, wannan zai iya warware qadiyya ta wannan ɓangaren. A ce to wannan tambayar babu illa kawai me yasa saura ba za a yi musu irin wannan bahasin da kai ba Sheikh Shu'aib al-Arnaut?
Ko kuma a matsayin shi na wanda yake muhaƙƙiƙi ne, ya kamata su ma waɗancan ya ɗauko su ya aza su.
Ya sauran sauran su a aza, suka ce kuma a ɗauko su a aza a ganin ba su da matsala.
Sosai.
Wannan yasa suka yi da'awar cewa ba wani hadisi matuƙar aka aza shi aka bi kwakwafi da wannan dakkar da ka bi duk kai iskaɗin waɗannan sauran gabaki ɗaya su ma zai zama isnadin su ba ko ɗaya da ya inganta a ciki.
Da ya yi amfani da ita. Na'am.
Wani abin da yake da alaka da wannan tambaya ta huɗu da amsar da shi Sheikh Shu'aib al-Arnaut ya bayar, wanda kaga a insafi ya yi ƙoƙari, saboda kaga zai zama cewa ya warware mushkila ɗin ta hanyar iska ɗin isnadi, illa kawai bahasi shine sauran fa a zo a yi musu irin wannan bahasi ɗin.
Ana ya ba da. Kuma ya yi ƙoƙari. Ya yi ƙoƙari. Na'am. Na'am. Sosan gaske. Na'am.
Malam Mustapha, abu na gaba da ya zama cewa akwai buƙatar tambaya a kai shine lokacin da suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da umarnin a ba da sallah.
Akramakallah. Allahumma salli ala Muhammad.
Nana Aisha ta yi jayayya da shi.
Tofa.
Yana cewa Khalifa Abubakar ya ba da sallah, tana cewa lalle Khalifa Abubakar ba shi ya kamata ya ba da sallah ba, a umarce Umar ya ba da sallah.
Tana cewa Umar.
Wasu ruwayoyin suka nuna hadda Hafsa ta shigo a cikin mushkila ɗin.
Sorry.
Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ƙarshen al'amari ya kira su da cewa su ne waɗannan matan na lokacin Annabi Yusuf alaihi salam, waɗanda Zulaikha ta turo su su gamsar da Annabi Yusuf cewa ya zo ya karɓa buƙatar ta da take nema na saɓon Allah.
Alaihi wa alihi wasallam. Sawahibatu Yusuf. Suka ƙirƙira.
Balma wasu malamai kamar yadda ya tabbata a littattafan tarihi suka yi ishara da nunin matan ba iya Zulaikha suke nema ma Annabi Yusuf ya biya mata buƙatar ta ba, har da su yanzu suna da tasu ɓoyayyar buƙata.
Yusuf ya hadda su kansu.
A nan gurin sai ya zama akwai mushkila guda biyu.
Sosai.
Mushkila ta farko, manzon Allah yana cewa ai Nana Aisha na kar'ayi, ba haka ya kamata yi ba. Da yawan malaman sun manta da wannan.
Sosai.
Me ya fi ba su, ya fi zama musu matsala? Kamanta ta da aka yi da matan
Waccan tashbihi. Zamanin Annabi Yusuf alaihi salam.
zamanin Annabi Yusuf. Sai suka yi ikirarin na farko, suka samu wasu, wallahi suka kau da ikirari suka yi malam.
Suka kau da kai. Na.
Lazimin maganansu sun yadda a nan ta taka maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma na biyu fa.
Na biyu sun san yana da haɗari. Me haɗarin shi? Wannan yana nuna cewa ba manzon Allah ya ce Khalifa Abubakar ya ba da sallah ba. Nana Aisha ce take so Khalifa Abubakar ya ba da sallah, Hafsa take so Umar ya ba da sallah. Su kuma a nan ko da za a ce Nana Aisha ta taka maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la mushkila, matuƙar za a tabbatar da cewa Khalifa Abubakar ya ba da sallah.
To ai kuma mushkilan bata warware ba Maulana.
La wallahi ina ta warware.
Ba wai ba.
Me Allah yake cewa Alqur'ani? Ati'u Allah wa ati'ur Rasul. La tuqaddimu,
Falyahzar alladhina na'am bayna yaday Allahi wa rasuli.
la aqalla za su ce ma a nan ta tuba.
To kuma falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azab.
Allah malam ko su ce ma ta tuba, ko su tsabbaka ma ka'idar Ibn Taymiyyah tana da kyakkyawan aikin da Allah ya yafe mata, ko kuma Allah ya jarabe ta da bala'o'i, wala Allah ya zo ya ce ma ɗaya daga ciki ta je yaƙin Jamal, wallahi maulana ila akar al.
Ta je jama. Na'am wallahi Maulana. Na'am.
Tunda ta je Jamal an yahe mata.
La wallah, an yafe mata, Malam Mustapha.
Sorry.
Malam Mustapha, a haska muna wannan hadisin, shi ma mun karanta shi, mai namba 664, yake cewa qalat lamma marida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam maradahu alladhi mata fihi, fa hadarat as-salatu fa udhina, fa qala muru Aba Bakr falyusalli bin nasi.
Allahumma salli ala
فقيل له إن أبا بكر رجل أسيف إذا قام في مقامك لم يستطع أن يصلي بالناس. وأعاد فأعادوا له فأعاد الثالثة فقال إن كنا صواحب يوسف مروا أبا بكر فليصلي بالناس. Wannan kaga yana faɗa ai ana cewa ba haka ya kamata ba. Na farko ya faɗa aka ce ba haka ya kamata. Ya sake maimaita suka ce ba haka ya kamata ba. Na uku suka sake maimaitawa, sannan ya siffanta su da cewa kun yi kama da waɗannan matan na Annabi Yusuf.
Sawahibatu.
Waɗannan matan masu neman Annabi Yusuf ya zo ya saba ma Allah ya yi aiki da magana Zulaikha. Malaman nan sai suka kau da kai da duk ayoyin da suke cewa a bi umarnin manzan Allah. Yanzu me matsalar su? Wannan kamanta na Aisha a wasu ruwayoyin da Hafsa da cewa su 'yan uwan sun yi kama da waɗannan matan da Zulaikha ta sa su su gamsar da Annabi Yusuf ya biya mata buƙatar ta ta saɓan Allah, alhali a cikin zuciyarsu suna ɓoye wani abu da su ma suna so Annabi Yusuf ɗin ya biya musu buƙatarsu.
Na'am.
Wannan yasa suka kalli ƙadiyar. In muka yarda da wannan, wannan yana nuna manzan Allah ba shi yasa a ba da sallah ba.
Na'am. Akwai haɗari sosai.
Nana Aisha ta sa take dagewa Khalifa Abubakar ya ba da sallah, Nana Hafsa take dagewa sai Umar ya ba da sallah. Yanzu ya za mu yi da wannan mu'udila ɗin? Nan gaba za mu karanta abin da suka faɗa.
Kuma gashi akwai misalsalai da yawa cikin Larabci. Akwai mutanen da za a iya kamantawa da me yasa manzon Allah ya kamanta su da waɗancan.
Wallahi Malam Mustapha, za mu zo in muka karanta amsar da suka bayar. Wannan hadisi ɗin kaga mai babban littafi ya ruwaice shi.
Na'am.
Kaga ba irin wancan ba ne sai Imamu Ahmad su Musnadu Ahmad su Sunanu Abi Dawud da balantana Shek Shu'aib al-Arnaud ya zo ya ce da'ifun.
Bale a ce duk inda Ahmad yake ɓanta
Lalla yanzu babban nan ya san da'ifun ba ta warware matsala.
nan ba ta yi wallahi. Ba ta warware matsala wallahi.
Saboda haka yanzu ana da buƙata a harraka ne wancan da ya zama Imamu Ahmad ne da Sunan Abi Dawud da wannan kaga Shek Shu'aib al-Arnaud yana da jur'a ya ce duka da ifai ne.
Miskini sun ce kuma shi zaman shi.
Ya zama shi. Amma yanzu babban littafi ne su Bukhari ne maulana. Kuma a doron ƙasa ba wani littafin da ya kai Bukhari.
Na'am.
Yanzu ya za a yi da wannan mushkila ɗin? Malam Mustapha, daga nan suka zo suka fara ba da amsa cewa me yasa Nana Aisha ta yi haka.
Akramakallah.
Ibn Hajar al-Asqalani yana daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙari, wanda insafi in ka ƙiyasta amsar da ya bayar da sauran amsoshin da wasu malaman suka bayar kamar sai Imamun Nawawi alhaq wal insafu, zaka ga maganar Ibn Hajar al-Asqalani ta ɗan fi dama dama malam, ta fi sauƙi sauƙi akan maganar su Imamun Nawawi.
Na'am. Na'am. Mai suka ba da, na'am. Ba ta ta fi su nauyi. Na'am. Na'am.
Wanda amma zan faɗi abin da ya faɗa ɗin, sannan in yi ta'aliki da kuma daidai da su iskalan da su malaman suka faɗa a kai cewa wala wannan dama da hagun da kai wala baya warware matsala.
Yaridu alaihi kasir.
Ya ce wa anna Aisha azharat anna sababa iradatiha, ban san ko za mu je hutu ba ne.
Na'am. Na'am. Eh, to nan muna tahiya hutun muka dawo sai mu karanta.
To malam mun dawo sai in karanta, kar ya zama na karanta kuma a zama an yanke, mun dawo malam insha Allah.
Na'am. Lokaci bai ba da dama ba. To insha Allah. Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai karanta mana wannan da ya so ya karanta, lokaci bai ba mu ba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu barkanmu da dawowa. Akan makalla kun so ku karanta mana ansan da Ibn Hajar ya karanta ya ba da sai muka je hutu. Bismillah kuma.
Yawa, to Malam Mustapha, kamar yadda na faɗa, kaga wannan daidai da abin da mai babban littafi ya faɗa Bukhari, muna da mas'ala guda biyu ne.
Na'am. Akan makalla. Sosai.
Mas'ala ta farko, manzon Allah yana cewa a yi, Nana Aisha tana cewa ba za a yi ba.
Sosai.
Wannan Matsala ta farko. Matsala ta biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamanta ta ko ya kamanta ta da ita da Hafsa da cewa sun yi kama da matan da suka yi ta ƙoƙarin gurin gamsar da Annabi Yusuf ya zo ya karɓa ma Zulaikha buƙatar ta na saɓon Allah.
Tun zamanin Na'am.
Wanda a zahiri suna nema ma Zulaikha ne, a baɗini suna nema ma kansu.
Su ma suna da nasu abu a ɓoye.
Wannan malaman nan da suka zo sai ya zama sun mai da hankalinsu sosai akan wannan kamantawa ɗin. Me yasa? Saboda wannan kamantawar in ya tabbata cewa waɗannan matan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamanta Nana Aisha da Nana Hafsa da su, wannan yana nuna akwai wani abu da su a zuci a zahiri suke bayyanawa, amma a baɗini ba shi suke so ba.
Shi da su. Sosan gaske.
Wannan mushkila ce mai girma wacce natijar ta za ta iya haifar da tambaya, bal har yanzu ta haifar cewa da gaske ne ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya ci khalifa Abubakar ya ba da sallah ko yaya?
Sosai. Shi ya ba da umarnin? Sosai.
Wannan yasa sai suka kalli wannan janibin. Amma mafi yawansu a iya bincike na, ban ce babu ba, amma sun kau da kai da asalin manzan Allah yana faɗa ana cewa a'a.
Sosai.
Ku haska mana wannan ibara, shi yake cewa wa anna Aishata azhara da anna sababa iradatiha sarfa al-imamata an abiha kaunuhu la yusmi'u المأمومين القراءة لبكائه، ومرادها زيادة على ذلك هو ألا يتشاءم الناس به.
Na'am. Mhm. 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 Na'am.
وقد صرحت هي فيما بعد ذلك فقالت لقد راجعته وما حملني على كثرة مراجعته إلا أنه لم يقع في قلبي أن يحب الناس بعده رجل قام مقامه أبدا.
Na'am.
Wannan abu na farko da Ibn Hajar al-Asqalani ya fara cewa
Mhm.
Aisha Azhara ta bayyana anna sababa iradatiha, dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa a yi, tana cewa kar a yi, ta hanyar kafa hujja da cewa babanta mutum ne mai sanyin zuciya, zai yiwu in ya tsaya maimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama cewa saboda kukan shi mamu ba sa jin karatu.
Mhm. Wa alaihi wasallam. Na'am. Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Me yasa ta yi wannan jayayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Mhm.
Wannan kaga Ibn Hajar al-Asqalani lazimin magana shi an ta yi jayayya, amma yanzu bahasi me yasa ta yi wannan jayayya?
Ta yi jayayya. Na'am.
Ya ce wa muraduha, muradunta ziyadatun ala zalika, ƙari akan wannan shine kada mutane ya zama cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su samu wani mutum irin khalifa Abubakar ba.
Mhm. Alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan yasa take ƙoƙarin manzon Allah yana ayi tana kar ayi.
Mhm.
Tana so ne da kowace irin hanya ta ɗauke umarnin manzon Allah daga khalifa Abubakar ya ba da sallah zuwa Umar ya ba da sallah.
Na'am.
Daga cikin dalilan da yasa ta rinka saba ma manzon Allah, manzon Allah yana cewa ayi, tana ba za a yi ba, saboda kada daga baya in a khalifa Abubakar ya zama shugaba bayan shi a kasa samun shugaba irin shi.
Mhm. Na'am. Kenan a tafi manzo Allah tunani.
Wallahi malam, wannan dan Allah dan annabi ya warware mushkila.
Wannan lazimin maganan kenan, tunaninta tana da kwakwalwan da ta hango abin da manzo Allah bai hango shi ba.
Bayan wannan Ibn Hajar al-Asqalani sai ya zo ya ƙara tabbatarwa cewa ai shi bai yarda cewa waɗannan matan da Zulaikha ta aika ba su ma suna so Annabi Yusuf ya biya musu buƙatar su ba. Lala, kawai su an aike ne, Malam Mustapha.
Na'am.
Kawai su yan aike ne, kawai zahirin shi kawai shine wannan, ba wani maganar baɗi ne a ciki.
Na'am.
Masu kallon mu, wanda ya san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kalli wannan jawabi din.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wannan ina ya zo? Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani ne.
Ina jin za su iya nuna mana.
Shafi'i. Darul Ma'arifa, Beirut, shekara ta 1379. Littafin yana da juzi'i 13, juzi'i na biyu, shafi na 153.
Na'am.
Malam Mustapha, kaga tashin farko har yanzu bai warware muna matsalar hadisin Bukharin nan ba, saboda matsalar farko manzan Allah yana cewa a yi, na Aisha tana cewa kar a yi.
Na'am.
Muka ƙara da wasu ruwayoyi, Hafsa ma ta shigo a ciki, ita ma tana ganin bai kamata a yi ba. Me yasa? A nan umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bayarwa, Ibn Taymiyya ya gaya mana yana daga cikin a'azamul wajibat, saboda kunci yana tabbatar da khalifancin Abubakar. Daga cikin manya-manyan dalilan zaman khalifa Abubakar khalifa akwai ya ba da sallah.
Na'am.
Me yasa manzon Allah yake ba da irin wannan umarnin mai mahimmanci wanda yasa sahabban nan suka ban gangar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai albarka suka je gurin zaɓar shugaba? Me yasa manzon Allah yake ba da wannan umarnin, na Aisha tana cewa bai kamata a yi ba? Ibn Hajar al-Asqalani maganar shi laziminta shine da gaske ta yi jayayya da uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa Wannan babu shakka wani zai zo ya ce la mushkila, ai ba masumiya ba ce, ta yi kuskure.
Ta yi wannan i'tiradi, ta yi jayayya. Sosai sosai.
Me yasa? Saboda wannan ana maganar khalifa Abubakar.
Sosai.
Da Ali ne a yaƙin Jamal muka ce ta yi kuskure, a ce la ilaha illallah, kun zage ta, kun ce mata kaza, wa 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 wa, duk asalin cice kucen da suke yan Shi'a sun ce kaza kan Nana Aisha, ina ya samu?
Daga Jamal.
Mun ce a Jamal ta yi kuskure.
Sosai.
Wannan suka zo kun ce mata kaza, la mushkila, muna da rai da lafiya.
Za mu zo gun.
Alƙawari ne zan zo in faɗi me malaman ku suka faɗa kan Nana Aisha.
Sosai.
Sannan ɗauka abubuwan da kuke ta ihu da kuwa 'yan Shi'a sun faɗa a kanta, sai a auna a gani Me 'yan Shi'an nan suka faɗa a kanta wanda ba ku faɗa ba.
Na'am. Wanda ba ku faɗi linkin ba linkin shi ba.
Lala, abin da ba kuka faɗa a kanta 'yan Shi'a ba su yadda da su ba.
Sosan gaske.
Wannan za mu zo mu faɗa, inna Allah
Ma'asabirin, na'am.
Wannan kaga wani zai iya cewa ta yi kuskure, ba ma'asumiya ba ce, mu ce la mushkila. Wannan manzon Allah na cewa ita na cewa kar ai. Wala Malam Mustapha, lokacin da ya zama manzon Allah yana cewa a yi, tana cewa kar a yi, wannan yana nuna muna imaninta da adalcinta fa ba ko da yaushe ba ne. Wata rana tana bin sunna, wata rana tana kau da kai a sunna. Asalin kissar ba da sallah, wace ce ja gaba a gurin ba da labarin? Nana Aisha ce.
Sosai.
Wannan akwai buƙatar kuma daidai lokacin da take ba da labarin, dodo lokacin ne manzon Allah yake cewa a yi, tana cewa kar a yi. Wannan wallahi mutum yana da hakkin ya yi tambaya cewa da gaske ko labarin sallan nan Ya inganta daidai yadda ya auku ta ba da labari ko ba daidai ba ne?
Ya inganta?
Ya za ka ce ba daidai ba ne? Ya za ko ya zan ce ko ba daidai ba ne, alhali manzon Allah yana cewa ai, tana cewa kar a yi? Duk abin da ya sa manzon Allah ya ce a yi, ta ce ba za a yi ba, wannan yake sa wannan dalilin Akan wannan labarin, a canza labari.
Zai sa a kau da labarin. Sosan gaske.
So yadda da cewa wai ta saba ma manzon Allah din ba ya warware kadiya.
Sosai, farkon magana ne.
Farkon magana ce, Malam Mustapha.
Farkon magana ne, gaskiya.
Wala Allah wani ya ce la la la, ai ta saba mishi, ta saba, ya ce ai, ta ce ba za a yi ba, amma Allah ya yafe mata. Maulana, mu ce la mushkila. Mushkila ta biyu, Malam Mustapha.
Ya karamu kalla.
Manzon Allah shine balarabe ne da ba wani balarabe da yake takama da larabci Da fasaha da iya magana da aje magana a gurin da ta dace, wanda zai ce ya fi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
da fasaha. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan in mun kau da kin cewa ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha, mu kau da kai daga wannan. La yakhruju min fihi illa haqqun. Dan Allah dan annabi, idan wannan aikin na Aisha da Hafsa ba daidai ba ne, yabo ne, dan Allah dan annabi, me yasa manzon Allah duk ya rasa matan da zai kamanta su da su sai matan da suke kira a zo a saba ma Allah subhanahu wataala?
Duk ga misalsalai nan cikin larabci barjik.
Misal duk a cikin mata ba wasu bayan Allah da manzon Allah zai iya kamanta na Aisha da Hafsa da su. Sai matan da Sai matan da suke neman annabin Allah ya zo ya saba ma Allah saboda ya biya ma wata mace buƙatar.
Na'am, sai sawahibatu Yusuf.
Dan Allah dan annabi, manzon Allah a matsayin shi wanda ya iya larabci, mai hikima, mai aje magana a muhallinta.
Sosai. Na'am. Sosai.
Dan Allah dan annabi, me yasa zai zo ya ba da wannan? Wala Allah wani ya ce Ibn Hajar al-Asqalani ya ce ai ita kanta na Aishar ta bayyana. Me yasa kuke da mushkila? Mu ce mu ba muna cewa wai me yasa yanzu ta saba ma manzon Allah ba ne. Mu ba dalilin ta na saba ma manzon Allah muke tambaya ba.
Sosai sosai. Sosai.
Mu bahasin mu me yasa manzon Allah ya kamanta ta da wannan?
Manzan Allah sallallahu Tunda shine saman kowa.
Wannan ya kamata ku gawo ku gaya mana shi kanshi manzon Allah ga guri ya bayyana dalili. Wannan shine warware matsala.
Sosai.
Amma ku zo ku ce muna ga dalilin ta, wannan kuna gaya mana dalilin ta na saba ma magana umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi me yasa sosai.
Amma shi manzon Allah me yasa ya kamanta ta da waɗancan matan masu neman a saba ma Allah subhanahu wa ta'ala?
Sosan gaske.
Alhali aikin ta ba saban Allah ba ne daidai.
Sannan ko da misali wannan misalin fa yana da girma fa sosai.
La wallahi yana da girma. Wani malami ya zo ya ce waɗannan malaman wannan zamanin wai saboda waɗancan matan sun dage ne sai Annabi Yusuf ya biya buƙatar Zulaikha, su kuma su Aisha sun dage manzon Allah ba za a bi umarninka ba, wai wannan ya sa manzon Allah ya haye misalta.
Ba waɗanda suka dage sai waɗance ne ya malam.
Dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi malam, idan ba laifi suka yi ba me yasa zai kamanta su da waɗannan? Mujarradin dagewa duk a mata ba wasu bayan Allah da suka dage a tarihin musulunci da manzon Allah zai iya kamanta su da su sai waɗancan masu neman a yi saɓon Allah.
Waɗanda Na'am.
Mu tsaya mu girmama manzon Allah.
Kuma da nisa fa malam.
Da nisa mana mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai da aka koma sosan gaske.
Mu girmama manzon Allah. Wai saboda wai nacin su ne.
To
Bana irin ko da a kaddara saboda naci ne, nacin na Allah da annabi ne?
ba na Allah da
Ba na Allah da annabi ba ne. Wa illa da na Allah da annabi ne, me yasa manzon Allah zai kawo wata magana da za ta haifar da shubha akan matan shi?
Sosai.
Wanda matuƙar aka yarda da wannan kissa ɗin, dole a yarda da cewa Nana Aisha da Hafsa sun saba ma manzon Allah. Ba yarda da saba ma manzon Allah ne kawai matsala ba, me yasa ya siffanta su da waɗancan matan da suka dage akan saban Allah?
Kawai ba. Na'am.
Muƙaddara yanda Ibn Hajar al-Asqalani ya ce zahiri kawai Zulaikha suke so a biya ma buƙata. Manzon Allah me yasa zai siffanta su da suwa suke so a biya ma buƙata? Dole akwai abin da akwai wani da suke so, akwai wani abu da yake ɓoye.
Akwai wani abu da yake ɓoye sosai sosai.
Wa illa ba li ba la. Mai fasaha irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan da za a iya siffanta su da waɗancan mata.
Na'am.
Bayan da zai wanda mutum yana so sai ya kare muƙamin uban tafiya, ya kare muƙamin na Aisha, ya zo ya ce wannan kissa ɗin la aslala.
Kawai ya huta fa da wannan kalma.
Yana in kuma akwai malaman sunnar da suka yi haka.
Wallahi sun huta malam.
Lala wala akwai malaman sunnar da suka ce wala bai ba da sallah ba, manzon Allah ba shi ya ce ya ba da sallah ba. Zan karanta ibararsu. Suka
Saboda in ya kalli ɓangare biyu, matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai yiwuwa ba ya keta alfarman shi, ga kuma kiman na Aisha da yake gani.
eh eh
Idan ya ce hakan ta faru, to fa nan fa Aisha ta tashi aiki saboda ta keta umarnin Allah da manzon Allah.
La wala ta keke ta umarni kuma ta yi kama da waɗancan matan da suke neman a yi suka dage akan menene sabon Allah.
Na'am, kawai ya kori kadiyan sai shi huta.
La wala wala kaga wasu suka kore, wanda ya kore ta kaga ya huta, wanda ya kore ta ya huta malam.
Wallahi malam.
Shi yasa shi akwai wani malamin sunnan da ya kore ta, amma shi aka sawa yayi, yake cewa wallahi ba manzon Allah ya ce ta yi ba, ba manzon Allah ya ce ba da sallah ba.
Sosai.
Wasu ne suka ba da umarni, Allah aka yi ca akan shi. Me yasa zaka ce wallahi ba ni na faɗi ba, Imam Ali ya faɗi, ni na nakalto muku ra'ayin Imam Ali ne.
Bawa Allah. Na'am.
Imam Ali shi yake zamanin da aka yi, shi yake a cikin gida ɗin, shi ya ɗauko manzon Allah ya kawo shi abin nan, ya fi kowa sani.
Na'am, ya fi kowa sanin na'am masallacin sosan gaske.
Wallahi kuna da iskali ku je ku yi ma Imam Ali, ni ba ni na faɗi ba, ni awa.
Wanda tun farkon kadiyar ma maganar Imam manzala cewa a kira mai Imam Ali.
Lala manzon Allah cewa a kira Ali.
Sosan gaske.
Daga nan aka samar da kadiyar ba ne ba da sallah.
Sai ita wannan ta ce a kira babanta.
Malamin ya ce Ali ya ce wallahi ba manzon Allah ya ce a ba da sallah ba. Wallahi wasu ne suka ba da umarni. Lokacin da manzon Allah ya fahimci an zo ana so a yi wata siyasa, shi yasa manzon Allah yana cikin faman rashin lafiya, yana farkowa daga suman shi, ya ce Ali da Abbas su ɗauke shi. Wallah maulana, da aka zo Ali da Abbas suka ɗauke shi, daga nan kadiya ta canza kadiya.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wa aka ce ai a farkon al'amari ba Ali da Abbas suka ɗauko shi ba, wasu kuyangu guda biyu suka ɗauko shi suka kawo shi bakin ƙofar ɗaki.
Manzan Allah fa.
Wallah da suka kawo shi bakin ƙofar abin nan, bakin abin nan masallaci, sannan Ali da Abbas. Wannan yana nuna ma Ali da Abbas suna cikin masu bin Abubakar sallah? Ba sa cikin, Malam Mustapha, ba sa cikin yan sallah din, malam.
Wato malam, wajen gyaran abu guda sai su yi barna da yawa.
La wallahi malam, wallahi malam, wannan Fathul Bari ne a sharhu Sahihul Bukhari, wanda na faɗa yana daga cikin waɗanda insafi Ya in ka kalli amsa shi ka kiyasta ta da na sauran alhaku wal insafu, za ka iya cewa tashi ta ɗanfi, amma tashi tana warware matsala ko ɗaya?
Ya yi ƙoƙari.
Wallahi ba wata matsalar da take warwarewa, saboda ba wani abu da ya ɓace ya gaya mana dalilin da yasa ta yi.
Wallahi wallahi Wata ƙofar iskali ce buɗe
Mu ba yawa mu ba dalilin ta muke nema me yasa ta yi ba.
sosai.
Mu tambayar mu ta farko, me yasa manzon Allah yana cewa ai tana cewa ba za a yi ba? Tambaya ta biyu, me yasa manzon Allah ya kamanta su da wannan?
Ya siffanta ta da wancan matan.
Wannan dalilin da ka kawo baya warware matsala, alhaqu wal insaf baya warware matsala.
Na'am.
Ni ba wai ina cewa lalle ilalla wai dole wannan kissa ta auku ba, lala, ni ina cewa wanda ya yarda da kissa din yana da buƙatar ya warware wannan iskalin. Wani kasan aka yi magana cewa duk kai magana za su ce wai malamai sun warware. Ni ba na cewa wai malamai su ba da amsa ba, la, amsar da suka bayar daidai ce ko ba daidai ba?
Ko ba daidai ba ce.
Amma sun ba da amsa. Wai mutum ne kamar mutum ya zo ya rubuta jarabawa, ana magana sai a ce ya aka yi wa ne, mun je an duba result ɗin da abin nan ba sunanka, ko kuma ba result ɗinka mai kyau, natijar da ta fito ba mai kyau ba ce.
Ba sunan shi.
Ya ce malam, duk amsar da ya tambaya na ba da amsa.
Na'am. Duk tambayin da ya sai da na bashi.
Duk tambayar da ya sai da na rubuta mata amsa ba shi shine yawa, ba wai an ba da amsa ba, amsar daidai ce ko ba daidai ba.
Shin Maulana ka ba da daidai ko baka ba da daidai ba? Sosai. Daidai ce sosai.
Amsar da muke buƙata mai kiyaye mukamin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Malam Mustapha, tambayar su ta gaba kuma ni ina faɗa mujaddadin, ni ba wai ina cewa ba a ba da amsa ba, la, an ba da amsa amma ba mai warware matsala ba.
Amma dai bata warware matsalan
A iya bincike na, wanda yake da amsar da ta warware matsalar, la mushkila, ya amsa muna.
Sosai.
Alhamdulillah, wasu malaman masu iskalin suna raye, idan ba su ba da amsar tambayar shi ba sai mu kai musu mu ce ga wani ya ba da amsar tambayar ku, ku ba shi amsa.
Sosai sosai gaske.
Wannan la mushkila, suna raye kuma alhamdulillah hannunmu zai iya kai ya zuwa gare su cikin sauƙi.
Kusan me za ku ce mishi?
Za mu ɗauki tambayoyin nan bi kulle suhula, Malam Mustapha, ba tare da ka kashe ko kwandala ba.
Bi kulli suhula. Wallahi.
Ka je ka kai musu ka ce ga wani ya ba da amsa, wasu malaman suna raye, gashi sai ya duba ya gani cewa da gaske ya ba da amsar ko bai ba da amsa ba.
Na'am. Shi kuma zai duba shi ga shin ta yi daidai da sosai gaske.
Malam Mustapha, mu je tambayar su ta gaba.
Aka wakala.
Suna da tambayoyi ne har guda 11, amma mu bi da rura gaba ki ɗaya in kawo su zan yi ƙoƙari ya tsaida mu sosai.
Eh gaskiya da yake wannan bahasin ya tsaida mu da yawa sosai.
Tambaya ta gaba, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dage sai ya ba da sallah?
Mhm. Mhm. Na'am.
Sun ce muna ai ya samu sauƙi. Wannan yasa waɗannan malaman suka ce akwai buƙatar tashin farko.
Na'am.
A wani hali ne Khalifa Abubakar ya je ya ba da sallah? Muna da buƙatar mu san shi.
Mhm.
Na biyu, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita gurin ba da gurin lokacin da ake cewa ya samu sauƙi,
Mhm. Mhm.
a kan suwa ya dogara?
Sosai.
Suka ce muka tattara waɗannan hadisan za mu ga cewa hadisai ne da suna ba mu amsar tambayoyi in muka haɗa su.
Mhm. Na'am.
Wannan wani abu ne da zai haifar mana da tambaya.
Sosai.
Ku haska muna wannan ibara din, yake cewa wa wajada nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min nafsihi khiffatan fa kharaja yuhada baina rajulaini wa rijlahu takhuttani fil ardi.
Na'am.
Wannan kaga suna gaya mana cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu sassauci, fa kharaja, sai ya fita, yuhada baina rajulaini, ya dafa mutane guda biyu.
Mhm. Mhm.
Waɗannan mutanen biyu da ya dafa suna warware mishi matsala? Lala, wa rijlahu takhuttani bil ardi, sai da ya nemi taimakon menene?
Mm. Ƙasa.
Ƙasa, saboda kafafun shi suna ja akan ƙasa.
Sosai. Sosai.
Wannan kaga yana ba mu bayyana muna halin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
A taimaka a ɗauke muna sai mu je zuwa ga nasi na gaba.
Mhm.
Wannan kaga yana taimaka muna Wannan a Musnadu Ahmad ne, Sheikh Shu'aib al-Arna'ut ya ce isnadin shi ya inganta.
Na'am.
Amma wani hali uban tafiya al-Khatim sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake?
Sallallahu alaihi wa
Kwaska mu na ibara. Yace qala bala, qalat bala thuqulan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, faqala asalla an-nasu? Qulna la hum yantazirunaka ya rasulullah. Qala da'u li ma'an fil mikhdab. ففعلنا فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلى الناس؟ قلنا لا وهم ينتظرونك يا رسول الله. قال ضعوا لي ماء في المخضب. ففعلنا فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلى الناس؟ قلنا لا وهم ينتظرونك يا رسول الله. قال دعوا لي ماء في المخضب. ففعلنا فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلى الناس؟ فقلنا لا وهم ينتظرونك يا رسول الله.
Na'am.
Wannan suna gaya muna kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da, ya ce a ba da sallah, su ma nawa yayi?
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am, uku, na'am. Duk sanda kuma ya farka zai tambaya mutanen sun yi sallah.
Mutane sun yi sallah ko ba su yi ba. A wannan lokacin kaga yanzu lokacin wani hali ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a ba da sallah bayan yayi suma guda uku? Sannan suka ce ya ce a ba da sallah kuma a wannan lokacin yana samun khifa yasa a ɗauko shi.
Ya ce a Na'am.
Allah shi yasa Allah ya ji kan Malam Milani da ya zo ta aliki a nan gurin, ya ce wallahi ni ba na so in tsawaita ko in yi magana. Ya ce amma dan Allah dan annabi, da gaske ne ma manzan Allah zai iya suma?
Ya samu sauƙi.
Lala da gaske ma zai iya wannan suman da suke faɗa?
Wannan suman uku biye da juna.
Wannan uku ɗin da gaske manzan Allah yana suma irin wannan suman ta yadda bai ma san an ba da sallah ba, daga baya zai taso?
Sosai.
Shi manzan Allah da muka yi imani da shi mai muqamin qaba qausaini aw adana, wanda tafiyar shi ma yana tafiya bai da buƙatar ya juya bayan shi, yana gani a bayan shi kamar yadda yake gani gaba da sauran mukaman manzan Allah, zai iya suma?
Ni da shi wannan ɗan gatan Allah. Sallallahu alaihi wa alihi.
Suman da in ya tashi bai ma san mutane sun yi sallah ba ko ba zai yi ba. Ce wallahi wannan bahasin ba na so in shige shi, amma mu manzan Allah mu wallahi mu ba mu yarda manzan Allah mu zai yi irin wannan suman ba.
Na'am. Wannan abubuwan gaskiya.
Amma la mushkila, ku kuka ce annabin ku ne yake da wannan Siffin kuma ya ba da umarnin a ba da sallah, la mushkila. Amma manzan Allah mu da muka yi imani da shi zai yi wannan suman kuma ya tashi bai san an yi sallah ko ba a yi ba, zai yi ko ba zai yi ba? Allah ya ji kanshi ba dan ya mutu ba, Malam Mustafa.
Na'am.
Wannan kaga suna gaya muna suma nawa yayi? Uku.
Uku sosai.
Bayan suman ne sannan ya ce a ba da sallah. Malam Mustapha, a haska muna yake cewa thumma inna rasulullahi, cikin wancan hadisi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kaga yana nuna bayan yayi waɗannan suma, ya ce thumma inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wajada bin nafsihi khaffatan fa kharaja baina rajulaini ahaduhuma al-Abbas.
Na'am. Ba su. To shi kuma ɗayan fa?
Da yan dama Ali ne, ba a faɗi sunan Ali ba.
Bawan Allah. Bawan Allah.
Ali ba za a faɗi sunan shi ba, Malam Mustapha. Wannan kaga yana nuna mana yaushe manzon Allah nan suka ce ya ce a ba da sallah. Sai da ya suma uku. Wannan ko ba a gaya ma ba, yanayin manzon Allah yana cikin matsanancin hali ne ya ba da umarnin a ba da sallah.
Sosai. In ma ya ba da. Sannan kuma me yasa ya hutu?
Wannan daidai da waɗannan daidai da wannan hadisa. Tare da haka suka ce yana samun khifa kuma aka ɗauko shi ya fito. Tambayan malaman nan, me yasa sallah ɗin nan ya ba da umarnin ta a yi kuma a irin wannan halin kuma tare da haka ya fito?
Kuma ya hito.
Me yasa? Alhali na farko lokacin da aka ba da sallah ga yanayin shi kuka ci.
Sosai.
Na biyu sallan nan kun ce umarni ya bayar. Na uku kuka ce wai ya samu sauƙi. Wani irin sauƙi ne? Ya kasa tafiya sai da mutum biyu suka ɗauke shi, mutum biyu ɗin suka kasa warware matsala sai da ta kai kafafun shi suna ja akan ƙasa.
Na'am.
Wannan yake ishara da matuƙar muka yarda da wannan kissa ɗin, yana nuna cewa akwai lauje a cikin naɗi wanda ya sa manzan Allah yana cikin wannan yanayin na kunci ya so mai uku, bai iya tafiya aka ɗauko shi, ƙafafun shi na jan ƙasa.
A cikin naɗi sosai.
Wannan yana nuna wallahi akwai wani abu da kuka ɓoye muna da ba kwa so ku faɗa. Wa illa mujarradin shi ya ce a ba da sallan nan, ba wani abin da ya auku.
Tabbas. To kuma me zai hudo shi?
Kuma yana so Khalifa Abubakar ɗin nan ya zama khalifa, da wani dalili zai fito? Me yasa?
Ba buƙata, ba buƙatar sai ya hutu.
Da wani dalili? Me yasa? Yarda da wannan kisa yana nuna akwai wani abu da ya auku da kuka ɓoye mana. Wannan abin muke so mu san menene.
Tabbas.
Bayan da za a yi manzon Allah a matsayin shi na mai hikima, a matsayin shi na shugaba, La aƙalla ko bai da alaƙa da wahayi, kafin manzon Allah Larabawa ba su taɓa wani mutum ba da ya canza duniyar Larabawa daga jahilci, dabbanci, rashin sani zuwa wayewa da sani da ilimi da wayewa irin manzon Allah. Wannan yana nuna ma ko ba wahayi kwakwalwar shi tana aiki.
tana aiki sosai Sosan gaske.
Me yasa mai wannan aikin zai zo ya sa a bayan ya so me so uku kuka ci, ya sa a ba da sallah, kuma tare da haka ya dage sai an ɗauko shi ya zo ya hana ba da sallar da ya sa a bayar?
Kuma ya taso.
Da wani dalili?
Shi ba da lokaci guda kuma shi zo shi hana.
Shi ana bayar.
Wannan
Wannan babu ma'ana a ciki.
Ba ma'ana gaskiya.
Wani suka ce wala muna da buƙatar jawabi, me yasa zai yi wannan aikin? Me yasa zai yi wannan aikin?
Na'am.
Malam Mustapha, su wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ɗauko shi nan? Kaga mun samu Abbasu a ci gaban hadisi din, shine dai wannan hadisin da muke karantawa.
Na'am.
Yace qalat asammat laka ar-rajul alladhi kana ma'al Abbas? Qultu la, qala huwa Ali.
Na'am.
Nana Aisha da ta baka wannan labarin ta gaya ma mutumin da yake tare da Abbas?
Wane ne na bin? Na'am.
Qultu la, ya ce a bata gaya min ba, kawai ta ce wani mutum. Ibn Abbas ya ce huwa Ali. Ali.
Bawan Allah.
Tambaya ta gaba da za ta fito, me yasa Nana Aisha ba ta so ta faɗi sunan Ali?
Ba ta faɗi sunan
Dhikru Ali Ibada.
ibadatun.
Me yasa ba ta so ta kira sunan Ali?
Sorry.
Malam Mustapha, wannan daga cikin tambayoyin da malaman nan suka yi.
Na'am.
Wannan kuma ina karanta Sahihu Muslim ne, wannan dogon hadisi din mai faɗin an suma, mai faɗin kuma manzon Allah ya farfaɗo ya tafi, mai faɗin take faɗin sunan Ali alaihi salam.
Na'am, an farfaɗo.
Malaman nan suka ce wallahi muka haɗa wannan, wallahi akwai wani abu da ya auku a kissan nan da malaman nan ba sa so su ba mu labari, mu kuma muna so mu san menene. Wa illa mai maqamin ma yantiqu anil hawa, manzan Allah mai muƙamin qawba qausaina aw adana, mai cewa ban taɓa magana da mutane daidai da hankali na ba sai dai hankalin su.
Kuma shi ne malam.
Umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim.
Ala qadari uqulihim.
Bayan da za a yi ya ba da umarni da wannan halin da kuka gaya mana ba wani sauƙin da ya samu, kuma ya dage sai ya zo ya hana aikata umarnin da ya bayar.
Lalle a wannan ba wani sauƙi da ya samu, tunda bai iya tafiya da kanshi.
La wallahi ina bai iya tafiya, kafafun shi suna jan ƙasa, Malam Mustapha.
Sannan a ɗaukan shi ma da aka yi yana nuna bai iya ɗauken da ake da shi, yana jin jiki tunda ƙafafuwan shi suna jan ƙasa.
Allah yana suna jan ƙasa. Malam Mustapha, ina magana ya samu sauƙi?
Babu.
Marar lafiya ne aka ce ya kasa tafiya sai da aka ɗauko shi, kafafun shi suna jan ƙasa akan wani aiki da ya ce a yi kuma ya yarda a yi shi. Dan Allah dan annabi, wani akili ne mai hankali a duniyan nan zai karɓi wannan?
Zai karɓa.
Mu girmama manzan Allah kafin mu zo bahasin magana sallah sallah.
Bai hankali bai karɓa. Sallallahu alaihi wa alihi.
Mu girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba dan muna so mu tabbatar da yayi sallah ba, sallar da mu kanmu mun ce kiyasi ce, amma mu yi ta sauke mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi.
Kana magana a ce dan shi a kafiri ya ce ba a ba da sallah ba, la mushkila, ya kai mumini wanda ya ce an ba da sallah, la mushkila, zo ka warware mana wannan sauke mukamin manzon Allah.
An ba da sallah, kawo dalilanka.
Ba na tsammanin da ya a gurinka Khalifa Abubakar ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ko mukamin Abubakar ya fi na manzon Allah, kana da buƙatar ka yi ma musulunci ban kwana.
Bai iya faɗin haka nan sosai.
Allah, kana da buƙatar ka yi ma musulunci ban kwana.
Kuma ba wanda ya isa shi wannan gangancin faɗin hakan.
Allah wallah malam.
In ma akwai ta sai dai mutum ya ɓoye a zuciya.
La wallahi, sai dai su yi kwana a zahiri, ba a ƙarara ba za su fito ba, amma zantukan su ai suna nuna manzon Allah gashi nan bai san me yake yi ba malam.
Ba ta faɗuwa sosai.
Wannan yasa Nana Aisha ta fi shiga in Khalifa Abubakar ya zama shugaba bayan shi ba za a taɓa samun wani ba. Shi manzon Allah bai gane ba Malam Mustafa.
Sosai.
Ta fi shi hanyar nesa malam.
Wallahi kwakwalwanta ta yi aiki sosai.
La wallahi kwakwalwarta ta fita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Lalle wannan da suka sawara kwakwalwan ma yi da haku.
Wallahi suka ce sharrul baliyati ma yudhak. Allah wannan yasa Allah ya ji kan malam Milani, wala ya ce manzon Allah ku da kuka sawara ya ta suma, wallahi da gaske ne, kuma mu manzon Allah mu wallahi ba zai haka ba malam Mustafa.
Tabbas.
Manzon Allah mu ba zai yi haka ba wannan suman
Bayan Allah waɗannan ma za ka ga wani bawan Allah ya yi wafati ba ka ma gane Allah ya amshi rayuwar shi.
Balantana mai muqamin qaba qausaini aw adna, da a kaddara bai so ya tafi ba, Azra'ila yayi kaɗan, yayi kaɗan, bai isa ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi waɗansu bayan Allah waɗanda an shaide su da kusanci da Allah ya yi wane mutum, wane shi, wane shi, ai da ya zo shi ma fadanci yake.
Sai dai ya gaisuwa malam, ya ce kuma an ce in ka yarda ka tafi za ka tafi, in baka yarda ba ai bai sai ya ɗauki rayuwar shi ba malam.
In baka yadda ba wane mutum.
Amma shine ya suma uku malam.
Wallahi su ma uku bai ma san an ba da sallah ba, an yi sallah ko ba, wallahi bai sani ba, Malam Mustafa.
Allah ya tausaya mana. Malam, ina jin ku nuna mana
Wannan aljami'u as-sahihu ne al-musamma da Sahihu Muslim, Sahihu Muslim shine juz'i na 2 shafi na 20. Sauran tambayoyin shi insha Allah subhanahu wa ta'ala sati mai zuwa za mu yi ƙoƙari ya zama mun kammala bahasin sallah ɗin nan, Maulana, mu je mas'ala ta gaba insha Allah.
saboda ya riƙe mu da yawa gaskiya, insha Allah. Muna godiya sosai, Allah ya bada lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. Insha Allah a ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, yanzu lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, mujaddada in akwai wani mai amsoshin tambayoyin, la mushkila, zai taimaka muna. Musamman in da gaske ba su yi ishara da su ba, za mu kai musu mu ce ga wani ya ba ku amsa, sai mu ji me za su ce, Malam Mustapha.
To insha Allah ana ce mana ma muna da wani bisa layi.
To Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A gajiya, ya maulidi?
Alhamdulillah malam, ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya maimaita mana. Allah ya jagoran mu.
Alfarma Annabi sallallahu alaihi wa
Alfarma sai da Zahra salamullahi alaiha.
Ina gaida malam sosai, ina gaida duk malaman alwulaya.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Malam yana amsa kuma.
Yawa malam, amun fassara wannan gurba malam. Malam.
Na'am,
Amun fassara ta malam, amun tafsirin da malam. Ina ishirwarta ne malam, ina ishirwarta malam. Yawa malam, yawa malam. Allah ka mu da Imam Ali malam.
Ilahi bijahi Zahra.
Allah inda suka Imam Allah ko ina ne mu fansa malam, albarkacin manzon Allah.
Sallallahu ta'ala.
Inda ka kai Imam Ali ma ko ne inda ba abin da manzon Allah ya faɗa akan Ali ba.
Tabbas.
Duk wani gumurzu da Ali aka yi, haka da ƙarshe da Ali aka yi. Komai ke samu malam, inda Allah ya kai Imam Ali. Allah ya kai mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yau a ya malam, ina so a mun tafsirin da malam, ina ishirwar da malam. Malam.
Wace aya
Suna ai fassara kurban yawa suna malam suna. Na gode, assalamu alaikum.
Muna godiya sosai, sai dai malam ba mu ji me yake cewa a kai mishi tafsiri ba.
Ba mu ji wace Tafsirin wala Allah aya ce, hadisi ne yake magana.
Hadisi Na'am.
Murya din tana rawa, ba mu ji ba.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawwa, na riƙe wa insha Allah yana sauka a samu haɗa ni da shi.
Yawwa malam, to sai a rage sautin TV.
Alhaji Bello Jos.
To, Alhaji Bello, Bismillah.
Alhaji Bello, muna jin ka, bismillah.
Yawwa.
A hudda sautin TV.
Wa alaikum salam.
Ina magana da Alhaji Bello Jos.
To bismillah, muna jin ka Alhaji Bello.
Allah, farko dai ina so a ga min da Malam Idi da sauran ma'aikata Alwilaya ga baki ɗaya.
Muna godiya malam.
Malam yana ansa.
Sako yana isa Malam Idi, alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na muna godiya.
Hakika muna fahimtar zahirin addini yanzu.
Allah ya amfanar da mu.
Yawwa, muna fahimtar zahirin addini. Sannan kuma sako yana isa birni da ƙauye, Malam Idi.
Allah ya karɓa.
Sannan waɗannan makiya addini waɗanda ba za su ga addini ya ci gaba, to sai dai su yi haƙuri. Allah ya kawo ɗauki ta hanyar da ba sa tunani. To alhamdulillah, mun gode. Sannan kuma ana so a kare wa ɗan uwanmu a halin suna nasiha a game da irin wannan karatun da yake bayyana, Malam. Akwai wani malamin mu, malam ana wani bakadire malam, kusan shekara 30 kenan a Kano ta Toba Local Government. Idan ya zo irin wannan karatun malam, wallahi hawa yake zubarwa. Lokacin muna yara ba mu san me yake faruwa ba. Sai ya ce wai sai a ce mutum ya riƙe bakinsa. To ashe ga abin da yake faruwa kenan. Sai a ce
Bawan Allah bai da lokaci bai ba shi damar ya faɗi ba.
To yawwa, wallahi malam bakadire ne sosai. Ni asali na ɗan Kano ne, Toba Local Government.
Na'am.
Yawwa, amma yanzu ina Jos. Wallahi babban malami ne, yayyen mu ne suke karatu, muna yara za mu zauna sai dai riƙe baki. Yanzu muke fahimtar cewa
akwai abin da yake so ya faɗi.
Yake so ya dinga saka yake abin yake fin karfinsa. Shi kaɗai zai cije yatsa ya riƙe ya shiru, ya ce wai sai a ce mutum ya riƙe baki. Muka ce malam ya aka yi, a ci gaba da karatu.
Ba komai, bawan Allah.
Allah ya karɓi uzurin shi.
Allah ya saka da alheri.
Muna godiya Alhaji Bello, Allah ya ba da lada.
Labari ne kusan shekara 30 da ta wuce ba.
Muna godiya sosai Alhaji Bello, da yake akwai wasu bisa layi.
Mun gode ƙwarai Alhaji, Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Insha Allah, da yake gashi lokaci kuma ya ba su malam daman su kuma za su faɗi. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillah malam, muna jinka.
Ina gaida da malam.
Na amsa Malam, na godiya ƙwarai malam.
Malam yana ansa. Bismillah.
Magana wannan hadisai da malam ya karanto, musamman shi Ibn Hajar da yake sharhi.
Na'am.
Kamar gare shi ita na Aisha ta yi magana, ya san manufarta na bai san manufarta ba tun bai zamani da ita ba.
Na'am.
Bale ya gano abin da ta kani da abin da ba ta ni har ya ce ko menene menene, amma wannan ko tsaya ya fahimci ya yi nazari akan wannan hadisai, ya ma hadisan ma suna karo da juna. Haka ai ba gaskiya ba ne. Hadisan suna karo da juna, don haka duk mai son gaskiya kun wanda ya tsaya ya nazarci wayannan hadisai ya san suna karo da juna, don haka ba gaskiya ba ne. Allah ya kara mala ilimi.
Alfarman sai da Zahra
Malam, a ci gaba da zakulo mu na wayannan abubuwa, a ci gaba, muna godiya ƙwarai.
To Allah ya amfanar da Allah ya amfanar da mu, muna godiya mu ma sosai, Allah ya ba da ladan zumunci.
Muna godiya.
Malam, in za su ba mu dama mu karanta saƙonni, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da.
Malam Mustapha, barka da.
Barka, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah, mun wuni lafiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ƙoƙari kuna ta yi malam.
Kuna magana da Suleiman ne daga jihar Jigawa.
To Malam Suleiman, bismillah, muna tare da kai.
A gaida mun babban bako Malam Shek Bidi.
Malam yana
godiya da kulawa malam, Allah saka da alkhairi.
Eh, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
Sako
Na'am Malam Suleiman.
Mun
To sai to muna godiya Malam Suleiman, Eh, kiran shi Akwai wani da yake kira, to wannan numban na turo sako ne, insha Allahu akwai numban da ake kira, kuma za a iya kira ta WhatsApp kenan a wancan namba mai 77 a ƙarshe.
Wayar tana rawa, ba mu ji sauran zantukan nashi ba.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Al'amin, barka.
Ma Mustapha.
Barka Malam Al'amin, ya haƙuri?
Alhamdulillah. Fada masu manzo Allah suna
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam, muna godiya malam.
Muna godiya.
Wallahi malam, da farko za mu ce Allah ta'ala ya sa albarka Alwilaya TV.
Ilahi bi jahi Zahra.
Kuma Allah ya sa albarka wa kuma malaman na Alwilaya TV.
Bi jahi Zahra
Saboda kullum ƙoƙarin ku da hankoran ku shine ku kare martaban manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu
Allah ta'ala ya sa ku a ceton Annabi. Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama din.
Sallallahu alaihi wa alihi Na'am.
Muna so mu yi amfani da wannan dama din. Kuna ji na kuma?
Sosai sosai, muna jin Kamal Al'amin.
Muna ji Malam Al'amin.
Muna so mu yi amfani da wannan din mu yi magana akan wani, mu yi tsokaci akan wani abun kunya da yake faruwa a Najeriya.
Na'am.
Na'am, wato tsokacin da muke so mu yi shine a lallai a daidai lokacin da hawayen al'umman musulmi yake ta kwarara a duniya da hujumin da ake kaiwa wa shaksiyar manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi
wasallam.
Abun mamaki, muna tsammanin waɗanda za su fito su fara ba wa manzan Allah kariya su ne sarakunanmu na arewan Najeriya. To ga abun mamaki da yake ta ƙara gudana shine maimakon su fito su ba wa manzan Allah kariya, sai muka ji shiru a ciki.
Subhanallah.
Sai muka ji su shiru. So gaskiya mu a wajenmu wannan al'amari babban abun kunya ne. Saboda su sarakunan musulmi na arewa ne suke cin alfarman manzan rahama Muhammad.
Sallallahu alaihi
In akwai wanda ya kamata ya fito ya ba wa manzan Allah kariya akan wannan hujumin da kafiran duniya suke yi wa annabin rahama, to musamman sarakunan mu ne na arewa. So yin shirin su gaskiya ya jawo mutuncin su ya zuba, mutuncin da al'ummar musulmi muke ganin su lokacin da muke hawaye akan taɓa martaban manzan Allah. Su kuma lokacin Sai ga sunan muna jin su a kafafen yaɗa labarai suna kamfen akan coronavirus. Da abin da ya kamata su yi magana a kai nan na taɓa shaksiyan annabi, sai muna jin su a kafafen yaɗa labarai suna magana akan coronavirus. Allah ta Allah wajen naka ya lalace. Mu dai muna ce rayukan mu su zama fansa ga manzon Allah, kuma Allah ya tashe mu a tutar manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna muku
Mala Alamin, muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma alkhairi ya isa ga masoya manzan Allah duk inda suke.
Mun gode. Sallallahu alaihi wa
To dala masu ɗaga waya su dan bamu dama mu karanta saƙonni, kar masu saƙonni su ga an musu abun nan. To akwai namba 6224 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna gaishe da malam, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya kwato mana jagoranmu sai da hafizahullah. Sako daga Abubakar kenan daga Bauchi. To Malam Abakar, muna godiya sosai, Allah ya ba da ladan zumunci. Akwai sako daga Sa'idu Bomo Zaria yake cewa Mustapha Garba, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi. Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga Musa daga Fataskuman, shi ma dai saƙon gaisuwa ne zuwa ga Sheikh Yusuf Umar Judi. To Malam Musa daga Fataskuman, muna godiya, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga wannan nomba 5476 a ƙarshe yake cewa assalamu alaikum Malam, barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Da Allah masu kiran nan a bisa wannan nomba ana tura saƙonni ne kawai. Sai saƙo daga Umar Jibril kenan yake cewa assalamu alaikum, ina miƙa malam saƙon gaisuwa ta. To malam, muna godiya sosai, malam kuma ya ji saƙonka. Sai saƙo daga Muhtar daga Fatas Kuman kenan ya ce Mustapha, Allah ya saka muku da alkhairi, a gaishe min da Sheikh Yusuf Umar Judi, Free Zakzaki. To muna godiya sosai malam, Allah ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga wannan namban 2405 yake cewa assalamu alaikum, ina yi wa Sheikh Judi fatan alkhairi, Allah ya gafarta ma mahaifa. To muna godiya sosai malam, Allah ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga Umar Zubairu Saminaka kenan yake cewa assalamu alaikum, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga babban baƙo Sheikh Yusuf Judi. An yi khalifancin Abubakar da Umar suna bin sunar. To malam, wannan Malam Umar, insha Allahu saƙonka dai kaman za mu sake karanta shi daga bayan lokaci ya ba da, kasantuwar rubutun bai fita sosai ba. Muna da saƙo daga wannan nomba Muhammad Rabili kenan ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna muku fatan alkhairi. To insha Allah masu ɗaga waya yanzu suna iya su haɗa mu da masu. To muna da wani ma bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, barka da warhaka. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na gajiya, na gajiya.
Bismillah malam, muna jinka.
Hello. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillah.
An wani lafiya, na gajiya.
Ba gajiya malam, ka hudda sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Na'am, to alhamdulillah, ya al'amura, ya himma?
Godiya ga Allah, alhamdulillah.
Godiya ga Allah.
Masha Allah, da Allah ya miƙa ban ga Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Kwarai kuwa, ina gairi Malam Yusuf Judi, ala hakika.
Na'am.
Ji satin duniya in dai Asabar ta yi ƙarfe 9 na dare.
Na'am.
Insha Allah zan zo na zama a gaban TV don da saurari karatun Malam Yusuf Judi.
To Allah ya amfanar da mu.
Godiya ƙwarai da kulawa malam, Allah saka da alkhairi.
To wannan gaskiya ne wallahi, kuma gaskiya program yana yin kyau sosai da gaske malam. Allah ƙara lafiya, Allah ƙara nisan kwana.
Bijahi Zahra salamu.
Ubangiji Allah, Ubangiji Allah ya jagora, Allah ya jagora, Allah ya jagora.
Alfarma sai da Zahra salamu.
Allah ya jagora.
Na'am.
Allah ya jagora arama, Allah ya jagora malam.
Muna godiya.
Kuma ina so yawa, kuma ina so in bada shawara malam.
Bismillah malam.
Muna so in an gama wannan mu leƙa mu ganin a buɗe mana program a feɗe wa duniya waye manzon Allah.
Tabbas haka za mu yi insha Allah malam.
Allah.
Allah ya nuna mana
Yawa yawa, dan duniya ta saurari waye manzon Allah, saboda alwala ta zama
buri ɗin.
Sallallahu alaihi
zakaran gujin dafi yanzu a duniya.
Na'am.
Dole sai an saurare ta saboda ana faɗan abin da ya kamata da abin da ya dace.
Na'am. To malam, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam yana sauraren TV.
Wala Allah ko kuma kafin sauti ya kai mishi.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malam, a rage sautin TV sai a ji mu ta waya. A rage sautin TV a ji. Na'am.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Bismillah malam.
Wa alaikum salam. Ina wa malam barka da ainihin waye, barka da wannan program.
Ina godiya Malam, Allah saka da alkhairi.
To barka malam.
Sannan ina kuma ainihin yi mana murnar wannan wata na maulidi na fiyayyen halitta.
Allah ya maimaita mana ya sanya mu cikin masoyan shi na hakika.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yawwa. Sannan na biyu, dama abin da zan ɗan yi tsokaci a nan shine saboda ka san su salafawa har abada wasu ana tafi da su akan sun sani, wasu ba su sani ba.
Na'am.
Sakamakon duk abin da yake tafiya kawai yawanci kin fiyayyen halitta ake nuna musu, ganewa ne ba sa yi.
Subhanallah.
Domin ga ta nan a Kano kanta wajen Malam Abdul ya ɗan yi karatu shigen irin wannan karatun, amma malamai sun yi ta suna ta fama akan magana ai kaza kaza.
Mhm. Subhanallah.
Akwai wani ɗan Kaduna nan hima ya taɓa ainihin janibin wato imani. To shi malam ya kare akan wannan fatan, dan ya ce lalle akan wannan za a iya fafata.
Na'am.
To shi ne ya zama to haka zuciyar ma ya zama to sakamakon haka.
Na'am.
Su kan sai suka ɗau wani layi akan makarantarsa wacce yake koyar da karatun nan.
Na'am.
Suka je suka faffahe masa gulam da wani ainihin abubuwa na masallaci wanda ake karatu dai haka.
Subhanallah.
Kuma ka ga ba haka ya kamata ba, hujja ya kamata su bayar mala.
Shine mantikin masu hankali.
Amma ba hujja, to haka gidan annabta take. Saboda haka akwai lokacin da ke sauraron Malam Ibrahim daga Kaduna, zan ji yana cewa yana gaida Malam Mustapha amma baya gaida malam mai karatu. To kaga wannan duk wani abu ne wanda yake abu ne wanda suke yi wanda bai kamata ba.
Na'am. Sai
Hujja ita ce, ba wai mutum ya ta shiririta ba. Saboda haka Malam Judi, ina ma ainihin lokacin a ci gaba da haƙuri, haka gidan annabta yake, a daure a ci gaba da faɗin gaskiya. Allah kuma ya ainihin sada mu da fiyayyen halitta da iyalan gidansa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah ya tabbatar mana da su sallallahu alaihi wa sallam.
Alfarma sai da Zahra.
Na bar ku lafiya, a huta.
Godiya muke malam, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci.
Malam, mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
To insha to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya.
Yawwa, ina ta kira ne ta shiga, kuna magana da Aliyu Ibrahim.
To Malam Aliyu, a hudda sautin TV sai a ji mu ta waya.
Ke to shi kenan, ina ji.
To bismillah.
Malam, bismillah, muna jin ka Malam Ali.
Yawwa, ina so zan yi magana ne akan wa'annan ƴan uwan namu a sunna.
Na'am.
Sun ce misali kamar ka ce za ka yi tawassuli da manzo haka ko da iyalan gidan. Wai na ji a wani wa'azin wannan ɗan Gomban Kabiru Gombe. Wai an yi shirka. To sanda na ji wa'azin gaskiya ni ya ɗaure min kai.
Na'am.
Gaskiya ya ɗaure min kai, wai shirka ne. To amma kuma za ka ga wani zubin sun gama wa'azi sai ka ji an ce Allah ya mana kaza da kaza albarkacin da'awa.
Amma to shi manzo kuma an ce in aka tawassuli da shi kuma an yi shirka. To me ma'ana haka?
Na'am.
In dai ba dai kiyayya dai daman suke son yaɗawa ba.
Na'am. Malam, muna godiya sosai.
Ƙwarai, Malam Ali, Allah ya saka da alkhairi. Malam Ali, tawassuli da manzan Allah da Ahlul Baiti ba biɗa ba ne, a ci gaba da yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi addu'o'in da ake yi.
Na'am.
Manzan Allah da Ahlul Baiti za su yi ma mutum gata da iso. Saboda haka a ci gaba da yin tawassuli da su ba biɗa ba ne, balma ibada ce.
Sosan gaske. Ibada ce tabbas. Insha Allah akram makalla sun cin mana lokaci bai wuce minti ɗaya da ya mana saura ba.
To malam, insha Allah. To Malam Mustapha, insha Allah subhanahu wa ta'ala zama mai zuwa za mu yi ƙoƙari mu ɗan tafi tambayoyi na gaba, musamman ma cewa manzan Allah da ya zo ya karɓi sallar, kaga sun ce liman biyu aka yi.
Sosai.
So da gaske liman biyu ne ko kuma la ba liman biyu aka yi ba, ya kadiyar take da sauran zantukan da malaman sunna suka yi akan kadiya din da kuma 'yan tambayoyi wala Allah ko kuma natijar da dai za mu karɓa insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Biyu aka yi ko kuma To Allah ta'ala ya nuna mana.
Kamar yadda ina godiya ga duk waɗanda suka turo da saƙonni da waɗanda suka kira.
Lalle saƙonni suna nan, waɗanda suka yi saura sun fi waɗanda aka karanta.
To malam, Allah ya saka mu da kowa da kowa da alkhairi, alfarma annabi da Ahlul Bait.
Insha Allah muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.